Gwamnatin mulki a ƙasar Siriya ta ayyana matuƙar damuwarta sakamakon yawaitar tashe-tashen hankula tsakanin ƙasar da kuma ƙasar Isra'ila, inda ta ayyana za ta yi duk mai yiwuwa don ganin cewa ta ƙara cimma sabuwar yarjejeniya tsakaninta da Isra'ila domin taƙaitar rikice-rikicen da yake wakana tsakanin ƙasashen guda biyu. A cikin wani jawabi da ya furta manema labarai, shugaban ƙasar ta Siriya Ahmad Al-Shara ya ayyana cewa abin damuwa ne matuƙa yadda ƙasarsa take mu'amalantar ƙasar Isra'ila, amma a ɓangare guda ƙasar ta Isra'ila na ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a cikin ƙasar tasu ta Siriya, inda ya ayyana cewa a halin yanzu gwamnatin nasa tana ƙara matsa lamba ga mahukunta a ƙasar Isra'ila don ganin cewa an samar da tattaunawa ta musamman tsakanin shigewar gaban ƙasar Amurka domin tabbatar da yanayi mai kyau, abin da zai dakatar da samun farmaki da ƙasar ta Isra'ila a cikin yankunan ƙasar ta Siriya. A yayin zantawa da wasu 'yan jarida a babban birnin ƙasar na Damascus, El Shara ya ayyana cewa muna buƙatar cimma yarjejeniya da ƙasar Isra'ila domin dakatar da kai mana farmaki da take a cikin sassan ƙasar. Ya ce amma abin damuwa ne matuƙa, shin ko ƙasar ta Isra'ila ƙarƙashin jagorancin Firaminista Netanyahu ka iya martaba yarjejeniyar da muke yunƙurin ƙullawa tare da su. Tun daga shekarar 1948 ƙasashen sun kasance suna takun saƙa da juna, amma al'amarin ya ƙara ta'azzara ne tun bayan da shugaban ƙasa na yanzu Ahmad Al-Shara ya hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad na ƙasar. Tun bayan wannan lokaci Ahmad Al-Shara ya rungumi zaman lafiya da tsaro tsakaninsa da ƙasar Isra'ila tun biyo bayan gabatar da yaƙin basasa na tsawon shekaru 13 wanda ya ɗaiɗaita ƙasar ta Siriya tare da tattalin arzikinta da kuma ƙarfin sojinta. Tattaunawar da aka ayyana cewa ƙasar Amurka ta shiga ciki na mai da hankali ne akan tsaron kudancin Siriya, tsaron da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da nuna damuwa tare da ayyana cewa ba ta buƙatar janyowa daga Siriya sakamakon ta'azzarar matsalolin tsaro a cikin yankin da yake da iyaka da ƙasarta. Shugaban ƙasar na Siriya Ahmad Al-Shara ya ayyana cewa ƙasar Siriya ta gaji da faɗa, a halin yanzu tana buƙatar zaman lafiya tare da tattaunawar sulhu da zai ƙara ciyar da ƙasar gaba. Duk da haka, sharɗin da ake yunƙurin gindayawa a cikin tattaunawar har yanzu ba a fito an bayyana su a fili ba, duk da kasancewar wanda yake jagorantar sulhun tsakanin ƙasar Isra'ila har yanzu bai fito ya furta wasu ƙarin bayani akan tattaunawa da ke gudana tsakanin ƙasashen guda biyu ba. Wani abu da aka kwatanta shi a matsayin yarjejeniyar 1974 wanda ya samar da buffer zone, ma'ana yankuna domin kariya na Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin na ƙasar Syria, wanda aka samar a shekarar 1973 sakamakon yaƙin da ƙasar ta shiga, ya ayyana cewa wannan yarjejeniya ce wata sanya iyakokin ƙasar guda biyu ya kasance shiru na tsawon lokaci mai tsawo. Shugaban na Siriya Ahmad Al-Shara ya ayyana cewa waɗannan tattaunawa da ake shirin gabatarwa yanzu za ta iya bin sahun bayan tattaunawa da aka gabatar a baya, amma ya ayyana cewa batun dutsen Hermon Mountain da kuma Golan Heights wanda ƙasar Isra'ila ta ƙwace tare da mamayewa ba sa cikin jadawalin wani tattaunawa da ake gabatarwa a halin yanzu. To amma a cikin wani rahoto daban, wani sojin ƙasar Isra'ila kuma ɗan ƙasar Amurka wanda ya fafata yaƙi tun biyo bayan shigar ƙasar Isra'ila yaƙi a yankunan Gaza cikin shekarar 2023 ya ayyana wani sojan ƙasar Isra'ila wanda ya kasance mai zama a cikin ƙasashe guda biyu, ɗan ƙasar Isra'ila kuma ɗan ƙasar Amurka, ya ayyana yunƙurinsa na sake komawa filin daga biyo bayan fafatawa da yaƙi a cikin yankunan Gaza tun a karon farko. Sojan da aka bayyana sunansa da Eden Alexander ya kasance ƙungiyar Hamas ta kama shi, sai dai biyo bayan yarjejeniyar da ƙasar Amurka ta shiga da kuma ƙasar Isra'ila ya sanya aka sake shi a musayar fursunoni tsakanin ƙasar ta Palestine da kuma mahukunta a ƙasar Isra'ila. Sojan mai suna Eden Alexander ya furta cewa labarinsa ba zai ƙare daga kamu zuwa saki ba, ya ayyana yunƙurinsa na komawa filin daga domin ci gaba da fafatawa a yankunan Gaza a cikin yaƙin da ƙasar Isra'ila ke yi da mayaƙan Hamas don tabbatar da ganin cewa an saki fursunonin ƙasar ta Isra'ila waɗanda ke riƙe a hannun mayaƙan Hamas a yankin na Gaza.